عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. والجبال أوتادا الأرض مهادا والجبال أوتادا أزواجا وجعلنا نومكم سباتا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu bibiyan, masu kallon mu kan sai muna muku fata alkhairi. Jama'a, ni ne naku Muhammad Ibrahim, tare da ni akwai Sheikh Imam Lawan Triumph, wanda jama'a ku riga kun sani ya shigo ne akan fatawa a gidan hujja, wanda zai yi muna gurgudu abin da Allah ya sauwaka masa. Amma jama'a, yau muna muku afuwa dangane da technical issue da wasu uzuri. Insha Allah yau za mu takaita ne insha Allah. Shi yasa masu shigowa sai su yi hankuri, kowa ya shigo ya takaita cikin iko su Allah, domin kowa ya samu nasa kadan a cikin abin da za a yi yau. Ba da bata lokaci ba, Sheikh, muna maka fata alkhairi, muna maka marhaba da shigo gidan hujja, hujjanka ta ƙwace ka. Akan haka muke ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, Sheikh.
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam Muhammad, da kai da dukkan 'yan uwa masu sauraron mu ta wannan kafa mai albarka ta Isha FM, ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga dukkan alamu, kamar yadda nake ganin kai ma Malam Muhammad, kamar inda kake an fara sanyi. To haka mu ma nan a inda muke an fara yin sanyi. Kuma lokacin sanyi lokaci ne mai matuƙar mahimmanci a wajen mumini. Lokaci ne wanda magabata suna ba shi kulawa, kamar yadda hadisai suka yi nuni zuwa ga mahimmancinsa da falalarsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a aya cikin su a cikin ayar suratul Furqan, ya ce wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Ubangiji shine wanda ya sanya mana dare da rana su zamo suna sassaɓawa dan wanda yake so ya wa'azantu ya gane girman Allah da ikon Allah da yadda abubuwa suke canjawa lokaci bayan lokaci, ya gane cewa wannan rayuwar ba za ta tabbata ba. Da babu kai aka zo aka yi ka, kuma wata rana dole za a neme ka a rasa. Wani mai hikima yana cewa wa mal mar'u illa kal hilali yuwafi tamama ash-shahri thumma yaghibu. Dan adam ba komai ba ne face kamar jinjirin wata ne. Ana nan ana nan babu shi zai zo ya faru, kuma yana ƙarami yana girma yana girma sai ya zo ya cika, kuma sai ya zo yana ragewa yana ragewa, sai kuma ka zo ka neme shi ka rasa ya ɓace. To wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah da ya sa mana, wanda koyaushe tana maimaituwa don mu tuna, kuma don mu ɗauki izina, kuma don mu yi amfani da dama da lokaci da Allah ya bamu wajen yin ayyukan alkhairi wanda za mu je mu tarar da su a gobe kiyama. Ya tabbata a cikin hadisi wanda Imamu Ahmad da Abu Ya'la suka rawaito daga Abu Sa'idin al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ni'ma rabi'ul mu'mini ash-shita'u, ko ash-shita'u rabi'ul mu'min, qasura naharuhu fasam wa tala layluhu faqam. A wata ruwayar kenan, manzo Allah ya ce madalla da kakar mumini lokacin cin ribarsa da cin gajiyarsa shine ashita, lokacin sanyi. Daransa yana yin tsawo ga wanda yake so ya yi karatun ƙur'ani a ciki, kuma ga wanda yake sallar dare. Ma'ana Allah ya tsawaita awoyi na dare a lokacin sanyi Ba dan mutane su kwanta su yi ta bacci ba, a'a, dan su tashi su yi ibada su mori lokacin. Za ka yi baccin har baccin ya ishe ka kuma ka ga daren bai ƙare ba, to sai ka tashi ka yi ibada ka mori lokacin. Saɓanin lokacin zafi wanda za mu ga awoyin dare a wannan lokacin ba su da yawa sosai, ba kamar na lokacin sanyi ba. Sannan kuma awoyin ko yanayin bacci ba shi da daɗi ma a lokacin. To da haka shi lokacin sanyi yana daga cikin falalarsa shine Allah ya tsawaita awoyin dare, ya sa musu albarka. Za ka daɗe cikin dare gari bai waye ba. To da haka sai mu yi ƙoƙari mu amfana da shi, mu yi ayyuka na alkhairi kamar sallah da kuma karatun Alƙur'ani mai girma. Hassan al-Basri, ɗaya daga cikin magabata, yana faɗa ya ce: "Ni'ima zamanul mu'mini ash-shita, lailuhu tawilun yaqumu wa naharuhu qasirun yasumu." Madalla da lokacin da mumini yake cin gajiyarsa shine lokacin sanyi. Darensa yana da tsawo, sai kai ta sallah bayan kayi bacci. Sannan wuninsa ba shi da tsawo, shi kuma sai kai azumi a cikinsa. To haka nan Ibn Rajab al-Hanbali yana faɗa a cikin littafinsa Lata'iful Ma'arif fi ma li Mawasimil Ami min al-Wadha'if, ya ce: "Innama kana ash-shita'u rabi'al mu'mini li'annahu yarta'u fihi fi basatin at-ta'at wa yasrahu fi mayadin al-ibadat wa yanzahu qalbuhu fi riyadi al-a'mali al-muyassara fihi kama tarta'u al-bahaimu fi mar'a ar-rabi'i fatasmanu wa tasluhu ajsaduha, fakadhalika yasluhu dinul mu'mini fi shita." Yace madalla da lokacin sanyi wanda shine kakar mai imani, ya ce saboda yana yin kiwo a cikinsa a gonakin da'a ga Allah subhanahu wata'ala, kuma yana kai kawo a fagensa wajen bauta ga Allah mahalicci. Sannan ya ce a wannan lokacin ne zuciyar mumini take samun sake da walwala a dausayi na ayyuka wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore ya sauƙaƙa yinsu a cikin lokacin sanyi. Ya ce kamar yadda dabba take jin daɗi a lokacin damuna idan tana kiwo a cikin gona ko a cikin waje wanda yake da ciyayi da ganyayyaki irin wanda dabba take so. To da haka wannan da ire-irensu cikin maganganun magabata duk suna nuna mana mu tsaya mu amfana da wannan lokaci, kada mu shagaltu da wani abu saɓanin na ɗa'a ga Allah ya zama lokacin ya wuce ba mu more shi ba. Ya zo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Alganimatul barida as-sawmu fi shita." Ganima cikin ruwan sanyi ba tare da an sha wahala ba ita ce yin azumi a lokacin sanyi. Kaga ita ganima asali ana samun ta ne ta hanyar yaƙi, yaƙi kuma abu ne wanda yake mai wahala, kamar yadda Allah ya ce: "Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum." An wajabta muku yin yaƙi kuma yaƙi ba abin so ba ne a gare ku. To haka ita kuma ganima a lokacin yaƙi samun ta sai an sha wahala, domin sai an yi yaƙi, sai an rasa rai, sai an rasa dukiya, sai jini ya zuba da sauransu. To amma a lokacin sanyi ayyukan alkhairi ganima ce cikin ruwan sanyi, ma'ana ayyukan ba su da wahala kuma ana samun lada, ana samun garaɓasa. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sahabbai suka, annabi ya ce da sahabbansa: "Al-ghanimatul barida as-sawmu fi shita." Wani hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi da sanadi ingantacce a cikin littafinsa na Sunan, hadisi mai lamba ta 797. A wani hadisin daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: "Ala adullukum ala al-ghanimatil barida? Yanzu bana nuna muku ganima ba cikin ruwan sanyi?" Qala Abu Huraira ya ce: "Qulna wa ma dhaka ya Aba Huraira?" Sai muka ce: menene kuma ganima cikin ruwan sanyi wacce ake samu, ya kai Abu Huraira? Qala, sai ya ce: "As-sawmu fi shita'i," shine azumi a lokacin sanyi. Wani hadisi Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Sunanul Kubra, shine hadisi mai lamba ta 8455.
Tare da cewa a sanadin hadisin akwai rauni. To haka nan Ibn Rajab al-Hanbali ya sake faɗa a cikin littafin Lata'iful Ma'arif, ya ce qiyamu layli shita'i ya'dilu siyama nahari saifi. Tsayuwar dare a lokacin sanyi yana daidai ta fuskar lada da azumin rana shi kuma a lokacin zafi. Wannan magana ta Ibn Rajab tana cikin littafin Lata'if, shafi na 327. Daga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: Ashita'u ghanimatul abidin. Lallai lokacin sanyi lokacin samun garaɓasa ne na masu bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan asar na Umar, Abu Nu'aym ya rawaito shi a cikin littafin Hilya, Hilyatul Auliya wa Dabaqatul Asfiya. To sannan sanadin asar ɗin sanadi ne wanda yake ingantacce. To sannan Umar ɗan Khattab har ila yau ya sake cewa: Ashita'u ghanimatul abidina. Daga Qatada ibn Da'ama as-Sadusi, Allah ya ƙara masa rahama da jin kai, ya ce: Inna Amir ibn Abd Qais lamma hadarahu al-maut ja'ala yabki. Wani daga cikin magabata wanda ake kira da suna Amir ibn Abd Qais, lokacin da ya zo mutuwa sai aka ga yana kuka. Faqila lahu, sai aka ce da shi: Ma yubkika, menene yake saka kuka? Ƙala, sai ya ce: Ma abkani jaza'an min al-mauti, ba wai rauni da raki na tsoron mutuwa ne yasa nake kuka ba, wala hirsan ala duniya, kuma ba dan kwaɗayin duniya yasa nake kuka ba dan ganin zan batta, walakin abki ala zama'il hawajiri ala qiyamil laili fi shita, sai dai ina kokawa ne bisa ga kishirwan nan ta garjin rana wacce take ga mai tsayuwa a lokacin sanyi. Abin nufi, tsayuwar lokacin sanyi ana nufin tsayuwar dare, sallar dare, ladan da mutum yake samu kamar wanda ya azumi ne da rana a kuma lokacin zafi. Da haka yana takaicin zai bar duniya, wannan dama ta ibada yanzu kuma ya rasa ta kenan. Wannan athar Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Sunan al-Kubra, juz'i na 5, shafi na 420, shine athar mai lamba ta 3648. To da haka dai magabata sun yi maganganu da yawa da suke nuna lallai lallai mutane su mai da hankali wajen kula da ibada a wannan lokaci, musamman da daddare da kuma musamman da rana. Da daddare musamman abin da ya shafi sallolin dare da kuma karatun Alƙur'ani, da rana kuma musamman abin da ya shafi azumi. Mun san cewa sallar dare tana da matuƙar muhimmanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana bayin Allah na ƙwarai ba sa yin bacci tun daga farkon dare har ƙarshen sa. Ya ce: Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Sun kasance wani ɗan yanki ne na dare suke bacci a cikinsa, amma idan goshin asuba ya zo za ka samu suna tashi suna ibada suna istighfari. Hakanan a wata aya ya ce: Wal mustaghfirina bil ashari shahidallahu annahu la ilaha illahu, da kuma bayi waɗanda suke neman gafarar Allah a goshin asuba, Allah ya shaida babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai shi. To sannan haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a ayat suratul Sajada: tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Mutanen kirki, bayin Allah na ƙwarai, zaka ga cikin dare suna tashi suna barin wajen kwanciyarsu don su je su bauta wa Allah, su roƙe shi, su yi masa ibada, suna masu tsoronsa kuma suna masu kwaɗayin samun rahamarsa. Domin babu wata rai da ta san abin da aka ɓoye mata in dai ta tsaya ta yi aiki na gari na farin ciki da danshin ido a ranar tashin alkiyama. So da haka dai da wannan nake kira zuwa ga 'yan uwa tare da tunatarwa akan cewa mu tsaya mu mori wannan lokaci wajen ibadoji da yin salloli da yin karatun Alƙur'ani da addu'o'i, don Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ɗauki cikin dukkanin damuwoyinmu na rayuwa.
Allah ya ba mu mafita cikin dukkanin mawuyacin hali da muka samu kanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lafiya a ƙasashen musulmi, ya yaye mana dukkanin wani tashin hankali. ‘Yan uwanmu da suke Falastin, mu dage a wannan lokuta na sallolin dare mu ta musu addu'a, Allah ya yaye musu halin da suke ciki, Allah ya ƙarfafe su, Allah Maɗaukakin sarki ya kawar da makircin makirai daga dukkanin inda musulmi suke. Allah ya mayar musu da sharrinsu da makircinsu a kawunansu. To sannan kuma a lokaci guda mu kula da abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana, musamman a irin wannan lokaci. Domin ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa: ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat? Bana gaya muku abin da Allah yake kankare zunubai da shi ba kuma yake ɗaukaka daraja da shi ba? Qalu, sai sahabbai suka ce: bala ya Rasulullah, eh, gaya mana ya ma'aikin Allah. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: isbagul wudu'i alal makarih, kyautata alwala a lokacin sanyi, lokacin da rai baya son taɓa ruwa, wa kathratul khuta ila al masajid, da yin tafiya sau da yawa zuwa masallaci, ka je kuma ka sake komawa, kuma ko da wajen yana da nisa ya zama ka yi tattaki ka je don ka samu sallah. To wannan yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake kankare zunubin bawa da shi kuma yake ɗaga matsayinsa da shi. To sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wantizaru salati ba'da salah, da kuma jiran sallah bayan an yi sallah. Ma'ana mutum ya yi sallah a masallaci kuma ya zauna yana jiran lokacin wata sallah ya zo kuma a yi sallah da shi. To shi ma wannan yana jan Allah ya kankare zunubin bawa kuma ya ɗaga darajarsa. To musamman abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin shine isbagul wudu'i alal makarih, kyautata alwala a lokacin da zuciya ko rai baya son taɓa ruwa, shine lokacin sanyi. Da yawa daga cikin 'yan uwa musulmi suna yin sakaci a lokacin sanyi wajen kula da alwala, wanda kuma kamar yadda muka sani ita alwala sai ta tabbata ne sannan sallah take tabbata. Duk mutumin da alwalarsa ba ta yi ba, to sallarsa ma ba za ta yi ba. So da haka mu kula sosai wajen yin alwala kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kuma kamar yadda malamai suke karantar da mu. In za ka wanke jikinka a lokacin alwala, ka tabbatar wankewar farko ka gama wanke ko ina da ko ina, wankewa na biyu ya biye masa, sai na uku ma ya biye masa. Ba kamar yadda za ka ga wasu suna yi ba, a wankewar farko sai su wanke rabi ko wani shashi, a wankewa na biyu wai sai su ƙarasa. To wannan gaskiya bai yi ba, kuskure ne kamar yadda malamai suka faɗa. Duk mutumin da bai wankewa ta farko ta wanku ba, to ta biyun ma ba ta yi ba, ta uku ma ba ta yi ba. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon amfana da wannan lokaci mai albarka. Zo ka ga Malam Ismail ya ɗauki. Ban sani ba ko daga can ne.
Ko daga can. Ta yiwu daga can ne matsalar network ne. Daga can ne.
Okay.
Ikon Allah. Assalamu
alaikum assalam wa rahmatullah.
Sheikh.
Na'am.
Mu fara dokan call.
Ba, na'am.
Na da yan ina ikon Allah. Gaskiya yau ruwan. Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah. An matsala yanzu. Kira muka yi alkawari insha Allah yau dangane da lamarin wasu dangane da na wani mitoci ne insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Yasa fo na buɗe yanzu. Kira yana kira wannan na.
Kamar ko kiran shi ake yi ya sa ya katse masa network ɗin shi daga can.
Hello?
Na'am, kwara.
Ana ji na? Shine akwai zikiri da aka ce Shehul Islam ya faɗa sa bayan na ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. Ingancin zikirin bata daga bakin manzon Allah ko kuma mulki.
Assalamu
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ikon Allah.
Alaikum assalam.
Network na ba da
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Matsala jama'a.
Ba daga network ɗin mu na nan ba ne. Inda ga
Wani mu duk suna yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Muhammad.
Yawwa. Shek, ban sani ba ko caller farkon ka ji tambayansa.
Ban ji sosai ba, da zai maimaita zan so.
Gaskiya ya sauka, amma mun dawo da shi bayan wanga caller.
To ba
Amma tambayansa ya yi magana dangane da addu'an da addu'a bayan sallah, bayan kira sallah asuba. Na dawo da shi bayan caller ga insha Allah. Assalamu alaikum, caller.
Na'am, wa alaikum salam. Malam Ahmed.
Na'am. Sunan ka, daga ina ke kiran?
Tambayar yawa daga nan Chadi ne, Sani Umar ne daga nan Chadi, ƙasar Chadi.
Malam Sani, muna jin ka.
Tambayar da muke malam, muna masa fatan alkhairi. Tambaya kuma shine wai shafa'i da wuturi mutum zai iya yin su ba sallama?
To.
Malam Ahmed.
Na'am.
Ba sa.
Shafa'i da wuturi mutum zai iya yin su ba sallama?
To shikenan, bari mu ji abin da malam zai faɗi.
To alhamdulillah, haka ne, shafa'i da wuturi mutum yana iya yin su kamar yadda ake sallan magriba. Yayi raka'a biyu, yayi tahiya, sannan ya tashi ya sake yo na uku, sai ya tahiya, sai kuma ya sallama, yadda ake sallan magriba. Ana yin haka kamar yadda Nana Aisha ta faɗa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani lokaci yana yin su raka'a uku gaba ɗaya ko biyar gaba ɗaya, babu tahiya ba sai a ƙarshe, sai ya tahiya a ƙarshe ya sallama. Ma'ana ya raka'a biyar ɗin duka a jere, sai a ƙarshe ya tahiya ya sallama. Wani lokaci kuma idan zai yi mai raka'a biyar, yana yin raka'a biyu ya yi tahiya, sannan ya tashi ya sake yin raka'a biyu ya yi tahiya, sannan ya tashi kuma ya yi ɗaya, sannan sai ya sallama. Duk wannan ya tabbata a cikin kaifiyat na yadda Annabi yake yin sallan shafa'i da wutiri. Na'am, Malam Muhammad.
Na'am, Sheikh. To, mu je mu doki farkon ko.
To.
Assalamu alaikum. Kwara. Bai ji ka ba dangane da Allah ka kashe na'ura wurin don Allah. To shi kenan ya sauka, bari mu doki wani caller. Dan na da yawa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam Muhammad, barka da wannan lokaci.
To barka, sunan ka, daga ina ke kiran?
Sunana Imran Musa Zakir ne.
To Malam Ibrahim Musa Zakir ne, Malam na jinka, mu je kan sai.
Masha Allah, Malam, da fatan wani lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Tambaya ta shine a du'awul istifta.
Na'am.
A iya sallar farilla ake yin ta ne ko har sallar nafila ana yin ta? Sannan da Allah malam, karatuttukan naka ban sani ba ko daga madaukar ce masu ɗaukar rikodin ɗin kamar duba a haka ko da an jona sha in saboda na kan tare da mutane, to amma in na jona musamman huduban ma dai sai ga karatun baya fita sosai yadda ya kamata. To da Allah dan bincika in daga wajen masu ɗaukan ne, to da Allah sai a dan taimaka a dan gyara da Allah. Wannan shi ne. Allah ya taimaki malam, na gode.
Na'am.
To asali du'a'ul istifta a sallar farilla ya zo, ba a sallar nafila ba. Amma idan mutum ya yi du'a'ul istifta a sallar nafila bai yi laifi ba. Saboda malamai suna cewa ma jaza li salatin jaza li ukhra. Abin da ya halatta a yi a sallah to ya halatta a wata, ya halatta a yi a wata ma. To amma dai asali shi du'a'ul istiftah Kamar yadda hadisai suka nuna, Annabi yana yin sa ne a sallar farilla, banda sallar nafila. Amma kamar yadda na faɗa, idan an yi a sallar nafila babu laifi insha Allah.
Na'am, mu je na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Muhammad, barka da
Barka.
Ana Isa Shuwa, ina kira daga nan Maiduguri.
To Malam Isa, muna jin ka kan sai.
Yau malam, fatan alkhairi.
Na gode.
Na malam na amsa.
Na da ɗan tambayoyi na guda biyu zuwa uku. Insha Allah.
Za mu yi ɗayan shi ka sauka kaɗan. Domin yau ba mu ji to na ba mu problem, bar kowa ya samu ɗaya ɗaya. Amma in ka sauka ka dawo to shi kenan. Mu yi ɗaya.
Ok, to shi kenan insha Allah, na gode. So tambaya na malam shine game da batun riya. Misali yanzu idan mutum ya wani aiki na alkhairi haka, sai ya ga wanda ya taimaka wa irin ya ji daɗin taimakon da ya masa. So sai shi wannan mutumin shi ma ya ji daɗi, wanda ya taimakon kenan, sai ya ji daɗi a ransa ganin yadda wanda ya taimaka wa ya ji daɗin abun. So shin wannan shi ma riya yana shiga ciki, ko kuma mutum ya yi abin alkhairin daga baya sai wani ya zo yana ba da labarin abin alkhairin da kai, sai ka ji shi ma daɗi a ranka? So shin wayannan riya yana shiga cikin haka, shiga haka riya ne ko ba riya ba? In riya ne, to malam, ta za mutum ya kauce wa irin wayannan abubuwan, duba da wani lokaci zuciya ba ko ba da san ran mutum ya yi wannan abubuwan, sai ga kamar zuciyar ko ba da san ran shi ba, wani lokaci kawai abin yake zuwa masa. So ta ya za a yi in hakan yana zama riya, to ta ya za a iya kaucewa irin wayannan abubuwan? Wannan shine tambayar na farko a taƙaice insha Allah.
To da farko dai wannan ɗin ba riya ba ne, saboda ya zo a hadisin Muslim, hadisin Abu Zar al-Ghifari. Abu Zar ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗayanmu yakan yi aikin alkhairi a ɓoye, amma kuma daga baya sai abin ya bayyana, sai kuma a zo a gode masa ko a yabe shi, sai kuma ya ji daɗi. Shin wannan riya ne? Sai manzo Allah ya ce a'a, tilka ajilu bushral mu'min, wannan ba riya ba ne, wannan lada ne na somin taɓi na mumini Allah yake nuna masa. Ka san abin da ake cewa somin taɓi da Hausa? Shine ana cikin girka abinci, kafin abincin ya nuna a ringa ɗan yin testing. To wannan kamar irin haka ne, ladanka na lahira shi Allah yake kawo maka shi a duniya, ka fara jin farin ciki da godiya ga Allah na wannan alkhairi da kai. To wannan alama ne na Allah ya karɓa. Amma shi riya shine ka yi abun da ake yi dan Allah asali tun a farko dan wani Allah, to wannan haramun ne. To sannan yana daga cikin abin da yake taimakawa mutum wajen ya guji riya shine ƙoƙarin ɓoye ayyukansa na alkhairi, musamman ayyuka na nafilfili, kada a rinƙa bayyanar da su. Sallah ne, sadaka ne, dukkan wani abin da yake ba na farilla ba ne, shari'a ba ta ce sai an bayyana shi ba, to in za ka yi shi ka rinƙa yi a ɓoye tsakaninka da Allah. Sannan ka rinƙa dagewa wajen roƙon Allah ya kare ka daga riya ɗin, ya sanya maka ikhlasi. To wannan yana daga cikin abubuwan da idan mutum yana kiyaye su, insha Allah Allah zai tsare shi daga riya. Allah ya samu dace.
Muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. An wuni lafiya, Malam Muhammad?
Alhamdulillah, sunan ka daga ina ke kira da wa?
Daga Mubi, Adamawa State.
To malam, muna ji.
Ina yi wa alhamdulillah, ina yi wa malam fatan alheri, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Ina yi wa malam fatan alheri.
Na malam na amsawa.
To masha Allah, barakallah, alhamdulillah. To,
To mun gode. Fata alkhairi ne ya shigo yayi, bari mu ji na gaba insha Allah.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Mai magana?
Alaikum salam. Yakubu Kasimu.
To malam, muna jin ka, kashe na'urar ka wurin don Allah. Kashe abin da kake ji wurin don Allah.
Na a nan shi ne, menene hukuncin mutumin da ya biya kuɗin makaranta ma yara da dukiyar da ba a samu ta hanyar halal ba?
Maimaita kuma.
Tambaya na akai a nan shi ne, menene hukuncin karatun da yara suka yi da kuɗin da aka samu da ba ta hanyar ba ta halal ba?
To malam.
To da farko idan na ji tambayar tasa da kyau, ya ce menene hukuncin karatun da yara suka yi amma da kuɗin da ba na halal ba aka biya musu kuɗin makarantar. To wannan a ƙunshe gaba ɗaya yana shiga ƙarƙashin yin ayyukan alkhairi da dukiyar haram, sawa'an aikin alkhairin nan na farilla ne ko kuma na nafila ne, kamar zuwa aikin haji amma da kuɗin haram, kamar yin sallah amma da rigar da a jikin mutum ta haramun ce, ko kamar gina masallaci amma da dukiyar haram, ko kamar ciyar da iyali amma da dukiyar haram, duk ire-iren waɗannan ayyukan. To gaskiya akwai saɓani tsakanin malamai kan cewa yin aiki na alkhairi da dukiyar haram, shin Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba? Akwai malaman da suke ganin Allah baya karɓa sai daga mai tsarki, kamar yadda ayar Qur'ani ta faɗa da kuma hadisi. Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kadai Allah yana karɓa ne daga masu tsoronsa. To kaga wanda zai je ya sato kuɗin mutane dan ya zo yayi wani aikin alkhairi baya cikin almuttaqina. To da haka ba Allah ba zai karɓa masa ba. To haka nan ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne kuma baya karɓa sai mai tsarki. To da haka malamai sun kafa hujja da wannan aya da wannan hadisi kan cewa baya halatta a yi aikin alkhairi da dukiya ta haram. Amma akwai malaman da suke ganin aikin alkhairinsa ya yi, amma abin da ya aikata kuma na sata ko ƙwace, wannan kuma hukuncinsa daban. Amma dai waccan magana ta farko ita ce magana wacce tafi, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu.
Na'am. To, wala bari mu je na gaba insha Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum. Ikon Allah. Assalamu alaikum. To bari mu jira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To don wasu na kira. Je mu takaita.
Yau, tambaya na shine malam, ina ne kiran sallah asuba tsakanin a inganci hadisi ne ko zikiri ne kawai mujarrabu wanda mutum zai iya yi domin ya yi cewa yana gyara zuciya, yana gyara zuciya. To shine nake son san ingancin yin wannan zikiri din a wajen malam, shine tambaya. An fahimci kai. Halo?
Ban ji farkon tambayan.
Halo?
Farkon tambayan ne ban ji ba malam.
Malam ya fito?
Yau farkon tambayan wani hadisi kake magana a kai?
Farkon tambayar a maganan a zikiri da za ya hayu ya kayyum la ilaha illa anta bayan kiran sallah asuba, bayan kiran sallah asuba. Kamar ce nake ce hadisi ne ko kuma malam a zikiri da kawai da ya mujarrabu ya yi magana san.
To na farko dai abin da na sani game da zikirin ya hayyu ya qayyum. Ya hayyu ya qayyum yana daga cikin al-asma'ullahi al-uzma. Ma'ana yana daga cikin manya-manyan sunayen Allah masu girma wanda an roƙe shi da su yana amsawa. Wanda ɗaya daga cikin magabata kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a tafsirin Suratu Ali Imran farko, inda Allah madaukakin sarki ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqa har izuwa ƙarshe. Ibn Kathir ya ce ɗaya daga cikin magabata ya ce, ya ambaci sunansa, na manta sunan. Wannan suna na Alhayyu Alqayyum yana daga cikin sunayen Allah masu girma wanda in an roƙe shi da su yana amsawa, kuma sun zo a Ƙur'ani a waje uku ne kacal. Wannan waje na Suratu Ali Imran ɗaya ne daga ciki da Allah Maɗaukakin sarki ya ce Alif Lam Mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alaykal kitab. A baya can a farkon a cikin Suratul Baqara akwai faɗin Allah Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, cikin Ayatul Kursi kenan. To sannan waje na uku shine a cikin Suratu Taha, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. To sannan wannan zikiri na ya hayyu ya qayyumu ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana addu'a da shi kuma ya yi umarni da ya addu'a da shi. A hadisin da Anas dan Malik ya rawaito, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Nana Fatima, ma yamna'uki an tasma'i ma usiki bihi, me zai hana kike saurari abin da nake miki wasici da shi? An taquli idza asbahati wa idza amsaiti, ki rinka faɗa da safiya da kuma marece. Ma'ana yana daga cikin azkaru sabahi wal masa, zikirin safiya da yamma. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Da haka manzo Allah ya koya wa Nana Fatima wannan, ya ce ta rinka faɗa zikirin safe da zikirin yamma. Wannan hadisi Imam Nasa'i ya fitar da shi a cikin Sunanul Kubra, hadisi mai lamba ta juz'i na 6 shafi na 147, da kuma cikin Al'amalul Yaumi wal Laila shi ma hadisi mai lamba ta 46, kuma cikin littafin Al-Mustadrak na Imam Al-Hakim juz'i na 1 shafi mai lamba ta shafi mai na 730, da kuma dai cikin Al-Asma'u was Sifat na Imam Al-Baihaqi shine hadisi mai lamba ta 112. Al-Imam Al-Munziri a cikin littafin At-Targhib wa Tarhib ya ce hadisin sanadin sa ingantacce ne, kuma Sheikhul Albani ya kawo shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha ya ce sanadin sa hasan ne, shine hadisi mai lamba ta 227. To sannan ya zo da wasu lafuzzan ba wannan da muka ambata ba, kamar a cikin lafazin da aka rawaito daga Abi Bakar Tasaqafi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da'awatul makrubi Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa ant. To wannan shi a cikin sa babu lafazin ya hayyu ya qayyum. To wannan shine abin da na sani game da zikirin ya hayyu ya qayyum. Ana yin sa ne da safiya da maraice, ba wai bayan kiran sallah ba. Allah ya sa mu dace.
Amin. Jama'a mu je na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, don wasu sunan daga na ke kira?
Kana magana da Bilyaminu Sama'ila Atiku daga Bauchi.
To, Malam Binyamin, Imam na jinka.
Yawwa, tambaya na zuwa ga malam, ina tambaya na akan hukuncin shafa akan safa a yayin yin alula.
To shafa akan safa yana daga cikin abin da sunna ta tabbatar. Shine abin da ake kira da almasu alal jawrab, shafa akan safa. Kuma ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin shafa akan safarsa, kamar yadda yana yin shafa akan takalmi, kuma yana yin shafa akan huffi. Wannan duk ya zo a cikin hadisai ingatattu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da haka kuma ya aikata haka. Da haka wannan hukunci tabbatacce ne. Kuma idan ka san hukuncin shafa akan abin nan safa akan huffi, to sharuɗan da huffi yake cikawa a yi shafa a kansa, to su ne sharuɗan da ita ma safa in ta cika ake yin shafa a kanta.
Ikon Allah. Kuri muna samun matsalar network a wurin Sheikh, za mu gyara shi. Na'am.
Yau Malam Muhammad, an ji ni?
Eh, shi da illa shi ta ƙarshen na bin ya tsaya.
Eh. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda na faɗa, yana yin shafa akan safa, yana yin shafa akan takalmi, yana yin shafa akan huffi. Kamar yadda sahabban da suka rawaito alwala Annabi sallallahu alaihi wasallama suka faɗa cikin hadisai ingatattu. Annahu masaha alal jawrabaini wan na'alaini. Annabi yana shafa akan safa guda biyu, yana kuma shafa akan huffi guda biyu da kuma takalmi.
Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Malam Muhammad.
Na dawo sunan ka daga na ke kiran?
Sunana Ibrahim. Ina kira ne daga nan
Kama Imam na ka.
Ina ma malam barka da zuwa.
Barka ka dai.
Muhammad, a ina ne ke so ma sun kan Tijjaniya. Ko addinin musulunci ko ta nisa. Da salatin annabi. To mu muka kawo wani abu ba. Da shi ne na ce yau da ni dai na ce mu je abin da annabi zo kishiya ne haka wai kamar ma kan.
Ya sake yin irin wannan abin da ya da.
Gaskiya ya yi magana dangane da yan tarikun ko yan tarikar Tijjani. Ya ce menene alaƙar su da musulunci?
Na'am.
Nisa ko ta kusa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To na ji Malam Muhammad tambaya daga wajenka cewa 'yan ɗariƙar Tijjaniya me alaƙar su da musulunci ta kusa ko ta nesa. To 'yan ɗariƙar Tijjaniya suna da alaƙa da musulunci, alaƙa ta intisabi. Domin dukkaninsu suna da'awar musulmi ne, kamar yadda kowane musulmi yana da'awar shi ma musulmi ne.
Illa iyaka a ƙa'ida ta musulunci da'awa ba ta tabbata sai da hujja. Dan ka ce ni kaza ne, to wannan baya tabbatar da kai kaza ɗin ne, sai abin da hujja kuma ta tabbatar. Kamar yadda masu hikima suke cewa wadda awi ma lam takun bayyinatun fa abna'uha adiya'u. Duk mutumin da ya ce shi kaza ne, shi kaza ne, to ba za ka ce masa ba kaza ɗin ba ne ba, amma sai a zo a gani a ƙasa, a ga hujja, a ga dalili. Wa kullun yadda i waslan bi Laila wa Laila la taqiru lahu bi zaka. Kowa zai iya cewa shi na Laila ne, amma ba dole ba ne ya zama hakan ne, sai wanda Laila ta yadda ya zama nata shine nata. Yahudawa sun ce su musulmi su suka fi kowa son Allah, har manzon Allah sun fi shi son Allah. Sai Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In daga sai kun ce kuma soyan Allah ne, to ku zo ku bi ni, in kun bi ni shine sai shi ma Allah ya so ku. To dukkanin wanda ya ce shi musulmi ne, sai a zo a kalli ka'idoji da sharuɗa da musulunci ya gindaya wa kowa kafin ya zama musulmi. Idan ka cika su, kai musulmi ne, babu maganar kai ɗan kaza ne ko ɗan kaza ne. Wannan ƙa'idojin da wannan sharuɗan da musulunci ya gindaya cika su shi yake mai da mutum musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce salatun man kunna fihi kana munafiqan khalisan wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim. Abubuwa guda uku duk wanda ya kasance a cikin su to ya zama tsantsar munafiki, kuma ko yana sallah yana azumi kuma yana riya cewa shi musulmi ne. Kaga ashe kenan akwai wanda zai riya shi musulmi ne amma kuma yana warware wasu abubuwa daga cikin abubuwan da musuluncin ya shar'anta. Kamar yadda aya ta nuna cikin suratul Hujurat, waɗansu mutanen ƙauye sun zo sun ce su muminai ne, Allah ya ce a'a, ku ba muminai ba ne ba, sai dai ku ce ku musulmi. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Mutanen ƙauye sun ce mun yi imani, mu muminai ne, Allah ya ce a'a, sai dai ku ce ku musulmai ne. Domin ya ce walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, imani bai shiga zukatanku ba. Kuma manzo Allah yakan yi kira ga munafikai ya ce ya ayyuha man qala innahu muslim aw kama qala alaihi salatu wassalam wa lam yadkhulul imanu qalbahu. Ya wanda yake furta kalmar musulunci da baki amma imani bai shiga ransa ba. To a taƙaice dai abin da nake so in kai gare shi shine yan Tijjaniya hawa hawa ne. Tabbas akwai waɗanda sun cika ƙa'idoji da sharuɗa na musulunci, ko da suna da wasu kurakurai na bid'o'i, amma ba su warware abin da musulunci ya zo da shi ba na ƙa'idoji da dokoki, kamar riya cewa ana yi wa wani wahayi bayan annabi. Akwai waɗanda sun ɗauki ɗariƙanci da sufanci zikiri ne da istighfari da hailala, duk da cewa ba bisa koyarwar annabi ba. To kaga wannan ba za ka ce masa ba musulmi ba, ɗan bid'a ne, amma dai musulmi ne, tare da munin halin da yake ciki na yin abu ba tare da koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama ba da sunan addini. To amma akwai waɗanda daga cikin 'yan ɗariƙu masu dangantuwa zuwa ga ɗariƙar Tijjaniya, wannan babu shakka akan kafircinsu ko da suna furta kalmar la ilaha illallah. Irin waɗanda suke riya cewa shehu yana iya yafe wa mutum sallah, ko shehu yana iya biyan buƙata wacce ba mai iya biyan wannan buƙatar sai Allah, ko shehunnai suna da wani nau'i na tasrifun bil kauni, sarrafa duniya da kuma gudanar da ita, ko riya cewa an yi wa wani mutum wahayi bayan annabi, kamar maganar an kawo salatul fati a takardar haske kuma ta hanyar wahayi kuma a farke ba a ma bacci ba, ko makamantan ire-iren waɗannan wanda dukkaninsu suna daga cikin nawaqidul shari'a, suna daga cikin nawaqidul islam. Domin in dai ka yadda da waɗannan abubuwa to ka rusa shari'ar musulunci. So da haka wannan shine a takaicen takaicewa. So kaga ba zai yiwu kai kuɗin goro gaba ɗaya ka ce dukkanin 'yan ɗariƙa ba su da alaƙa da musulunci ba. Tabbas waɗanda suka kai aƙidar kowa Allah, ko suke ganin wani yana iya kawo shari'a bayan ta manzan Allah, ko suna daidaita wani da manzan Allah, ko ma su nuna ya fi manzan Allah, kai uwa uba ma sukan daidaita wani daga cikin mutane da Allah, to wannan ko shakka babu kafirci ne. Allah ya mana tsari.
Eh, baya yi.
Ko kuma wani littafi wani sai an yi alula sannan a ringa karanta shi, a ringa yin azkar bayan kuma shin wannan yana daga cikin musulunci? Sannan tambayar da malam ya sauka, malamin nan daga Spain ya sauka, dama ya yi tambaya ne, ya ce kamar salatul fati da kuma la ilaha illallah da hailala da suke cewa Shehu Tijjani da shi Inyasi su suke kawowa. To shin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai kawo ba ne, ko kuma a'a sai su ne da suka kawo su dole su za a bi su? Sai kuma wanda suka yadda salatul fati tana daidai da Alkur'ani, sai kuma wanda suka yadda cewan lallai Inyasi ya ga manzala kuru da kuru, sai kuma wanda suke cewa salatin fati ya fi salatin Ibrahimiyya. To duk wayannan da suka kudurta haka a cikin zukatansu, suke yi ma a kayyansu, suke yin komai ɗin nan, to wayya suke ne a wajen Allah da kuma wajen mutane? Ina fatan Allah ya sa mala ya fahimci inda nake jawabi.
To da farko maganar wani littafi in za a ɗauke shi sai an yi alwala. Babu wani littafi a musulunci da aka ce in za ka ɗauke shi sai ka yi alwala, kuma yin hakan ya zama wajibi, babu. Sai dai don ka samu falala, don samun lada da yawa, to wannan ba laifi, ta'adduban ma a kitabillah, dan ladabi ga littafin Allah, in za ka ɗauke shi ka yi alwala, wannan ba laifi ba ne, amma ba dole ba ne. Duk hujjojin da ake kawowa cewa ba za a taɓa Ƙur'ani ba sai da alwala ba su tabbata ba. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki la yamassuhu illa al-mutahharun ba da Ƙur'ani ake ba, da Lauhil Mahfuz ake. Haka Imam Malik ya faɗa a cikin Muwaɗɗa, ya ce wannan ayat ta cikin Suratul Waqi'a, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun, ya ce ba da Qur'ani take ba, da kitabin maknun take. Shi kitabin maknun shine Lauhil Mahfuz. Yace ita wannan ayar ta yi daidai da ta cikin suratul A'ama da Allah ya ce kalla innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. A can an ce kitabin maknun, a nan kuma sai aka ce suhufin mukarrama. Can aka ce la yamassuhu illa almutahharun, nan kuma aka ce bi aidi safara, sa'akan nan aka ce kiramin barara. Almutahharuna a can su ne safaratun kiramin barara a nan, sannan kitabin maknun a can shine safara. Kitabin maknun a can shine suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yana magana ne akan Lauhil Mahfuz, wanda shi Lauhil Mahfuz ba wanda yake zuwa inda yake sai mala'iku. Su kuma mala'iku Allah ne ya tsarkake su, ba su suka yi wa kansu tsarki ba, ba kamar mu ba. Mu ne muke wa kanmu tsarki, amma su mala'iku Allah ne ya tsarkake su. Abin nufi shi ya kaddara musu ba sa yin duk abin da najasa za ta tabbata a tattare da su, kamar ba haya, kamar bacci, kamar cin abinci, kamar gajiya, kamar auratayya, duk su Allah ya tsarkake su daga waɗannan. Amma mu kuwa Allah ya kaddara mana muna yin waɗannan. Da haka mu in mu ne mu za mu yi wa kanmu tsarki in muka yi waɗannan abubuwa, su kuma an tsarkake su ne ma tun asali ba sa yi. Da haka Imam Malik ya ce wannan ayar ba tana magana ba ne akan Qur'ani, ballantana wani ya kafa hujja da ita ya ce ba za a taɓa Qur'ani ba sai an yi tsarki. To sannan har ila yau idan aka ce tahir, wanda shine bambanci tsakanin tahir da mutahhar, mutahhar wanda aka yi wa tsarki, tahir kuma mai yin tsarki da kansa. To hadisin Amr ibn Hazm da manzo Allah ya ce wa Allah ya masal qur'ana illa tahirun, kuma kada wanda ya taba Qur'ani sai tahirun mai tsarki, a nan yana nufin musulmi, ba wai mai alwala ba, yana nufin musulmi. Domin kishiyar tahiru shine najisu, najisu shine mai najasa, tahiru kuma shine mai tsarki. To a larabcin Qur'ani idan aka ce maka najisu ana nufin kafiri, da haka kishiyar najisu shine tahiru, tahiru kuma shine musulmi. Shine a ayar suratul Tauba Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Ya ku waɗanda suka yi imani ku sani kafirai najasa ne, kada su kusanci.
Ikon Allah, jama'a ku mu gyara yau masalan.
Yauwa, ya ku waɗanda suka yi imani, haƙiƙa mushrikai najasa ne, kada su kusanci ɗaki mai alfarma bayan wannan shekara, ana nufin Ka'aba. To da haka najisu shine kafiri, shine wanda ba a yadda ba ya taɓa Ƙur'ani. Shi kuma Ɗahiru shine musulmi, shine wanda aka yadda ya taɓa Ƙur'ani ko da alwala ko ba alwala in ta kama. Sai dai in yi alwalar to wannan min babil kamali ne, dan a samu kamala. Domin Abu Huraira ya taɓa kiran kansa da najisu, manzo Allah ya ce masa kar ka sake faɗa wa kanka haka, innamal mu'minu la yanjus. A wata ruwayar innamal muslimu, innal muslima la yanjusu ko innal mu'mina la yanjusu. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Abu Huraira wata rana yana tafiya a Madina, a jikinsa da janaba, bai yi wanka ba, sai suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya sulala jikinsa ya tafi ya je wanka, sai ya dawo. Shine sai Annabi ya ce da shi, ina kake ya Abu Huraira, ɗazu na ganka kuma sai na ga ban ganka ba. Sai ya ce aini ina da janaba ne a ɗazun, shi yasa da na ganka sai kuma bana son in zauna tare da kai wa ana ala ghairi tahara, alhalin bani da tsarki. Sai manzo Allah ya ce subhanallahi innal muslima la yanjus. A wata ruwayar innal mu'mina la yanjus, lallai musulmi ba a ce da shi najasa. To kaga kenan wannan yake nuna dai maganar taɓa Alƙur'ani cewa sai da tsarki, ana nufin tsarkin zuciya wanda shine imani, sai musulunci. Amma ba ana nufin tsarki ana nufin na alwala ba, domin idan ta kama musulmi yana iya taɓa Ƙur'ani ko da babu tsarki na alwala a tare da shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mun fahimta. To sannan magana ta biyu,
Amin. Bari mu je
yau magana ta biyu akan wanda suke kudar Magana ta biyu akan wanda suke ganin Salatul Fati yayi daidai da Salati Ibrahimi ko kuma ya ma fi shi, ko akwai wani abu da ya daidai da Qur'ani, wannan ko shakka babu kafirci ne.
Shekara magana.
Duk wanda ya kudirce wannan a zuciyarsa wallahi kafiri ne, ya bar musulunci. Domin daidaita annabi ne da wani ko daidaita Allah da wani, dan daidaita maganar wani da ta annabi daidaita annabi ne da wani. Haka daidaita maganar wani da Allah daidaita Allah ne da wani, ko kuma fifita maganar wani akan ta annabi fifita annabi ne akan wani, a fifita wani ne akan annabi, wanda kuma wannan kafirci ne kaulan wahidan babu saɓani. Duk wanda ya daidaita Allah da manzansa ya kafirta. Haka duk wanda ya daidaita maganar Allah da maganar annabi ya ce duk ɗaya suke ta fuskar isa da buwaya, to wannan ma kafirci ne. To ballantana kuma wani wanda ba Allah ba, wani wanda ba annabi ba, ka ɗauko shi ka daidaita shi da Allah, ko annabi ka daidaita da Allah, ka kafirta. To haka nan ka zo ka daidaita wani annabi da annabi, ko maganar wani annabi da ta annabi, ko maganar wani annabi da ta Allah, to wannan kafirci ne ko shakka babu. Allah ya tsare mu.
Amin. Barki na gaba jama'a, dangane da lokacin mun an shigo a takaita don Allah. A network muna ba mu matsala. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Muhammad, barka da warhaka.
Barka da wa, sunan ga daga na ke kira?
Ina kira daga Algeria, Ibrahim Umar ne.
To Malam Ibrahim, takaita kan sai muna ji tambaya.
To da farko ina ma malam fatan alkhairi.
To na gode.
Yana da wannan matar wadda ita ma ta zo da diya. Malam Muhammadu, tambaya ta ga zuwa wajen malam.
To ban san ba ko malam ya fahimce ka, hada su aure kamar yaya?
Na'am, yana ji na ma aramu.
Yanzu ina jin ka.
Su aure kamar yaya?
Yawara, kana ji na, nace kamar mutum ne ya armi mace a bazawara.
Na'am.
To shi mutum yana da ɗa, ita wannan bazawara ita ma ta zo da mace.
Ya.
Yana haɗa su arme?
Eh, ana haɗawa, ba laifi.
Ok, to tambaya ta ta biyu a rama, kamar ni ne in zan yi taimama, wannan ƙasar kakkaɓewa ne zan yi ko hurewa?
Duk wanda kai ya tabbata, ko kakkaɓewa Haka, ko hurawa haka, ko shafawa haka, duk ya tabbata a hadisi.
To Allah saka ma da alkhairi malam.
Amin.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Akwai wasu tambaya kaman wayan matan ta audio mun saka ma mu mai da shi na ƙarshe ishe mu rufe insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Muhammad.
Na'am, dan wasu sunan ka daga nake kiran.
Yawa, ni ne na ɗazu na dawo ne Malam Muhammad.
Wanda kake to a takaita don Allah.
Yawa, dala tambaya na ga malam, mu ne a wajen aikinmu. So muna da wajen sallah hakan nan, ba masallaci ba ne, inda ne muka dan zagaye muka sa taburma muna sallah. To limamin mu, ko kuma in ce na'ibin limamin namu, a sujadarsa da ruku'usa gaba ɗaya a baya yin su yadda ya kamata. Kamar wajen sujada za ga yana haɗa gwiwan hannu da cinyoyinsa, kuma yana takura hannunsa zuwa fuskarsa. Sannan babban abu da guda ɗaya wanda ya yi ya saka ni na daina bin shi sallah, wanda ya sa mutane suna magana wajen da bai dace a ce na daina bin shi sallah ba, shine kamar ana magana ne ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sai mutane suna magana cewa Allah da mala'ikunsa suna yi wa Allah salati, suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ya ku wanda kuka imani kuma ku mishi salati da sallama a gare shi. To sai ake cewa ai mu bayi salatin da muke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ibada muke yi, kuma mu mun yi ibada muna jira muna neman sakamako ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma shi salatin Allah misali namu ba ne, kuma yana neman sakamako a wajen kowa. To sai shi wannan limamin namu yake cewa a to za mu sani ne, mun sani ne irin kamar ai mun sani ne, ko yana neman ko akwai bashi ladan, ma'ana haka kenan, ko kuma yana neman ladan mun sani ne. To wannan maganan sai ta sa daga lokacin sai na daina bin shi sallah. To shin hakan da na yi laifi ne ko ba laifi ba ne? Domin mutane suna magana kan cewa bai dace bisa nan da
Alaikum salam dan wasa.
To idan na fahimci maganarsa, limaminsa yana da wasu abubuwa guda biyu da ana buƙatar a sake jin su da kyau daga wajen limamin. Abu na farko shine maganar takurewa da yake yi a yayin sujada a lokacin sallah. Lallai wannan abu dole ne a fahimtar da shi, a bayan masa da kai, in bai sani ba ya sani cewa ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sujada ba. Annabi yana sujada yana buɗe hannuwansa ne a yayin sujada, kuma baya haɗa jikinsa, baya haɗa gwiwarsa da cinyoyinsa duk a yayin sujada, yana buɗewa ne. To kaga wannan yana da kyau ne a karantar da shi, a fahimtar da shi, in bai sani ba ya sani. Abu na biyu da ya ce Allah Maɗaukakin sarki bai sani ba ko shi ma yana neman lada, wal iyazu billah, wannan ma abu ne wanda yake ya kamata a ce a karantar da shi, a fahimtar da shi. Ta yu shi liman bai ma san me ake nufi da salatin Allah ba, bai san cewa Allah salatinsa daban da salatin da kowa yake yi wa Annabi ba. Shi salatin da Allah yake wa Annabi shine ambatansa a babbar fada a can sama cikin mala'iku, kamar yadda Abul Aliya Ar-Riyahi, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai malaman tafsiri, ya ce salatuhu fana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Salatin da Allah yake wa Annabi shine ambatansa a babbar fada a cikin mala'iku, a wajen manyan mala'iku. To amma mu kuma salatin da muke wa Annabi shine mu rinka roƙa masa Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa nasa salatin. So da haka akwai bambanci tsakanin salatin halitta da salatin Allah. Mu nema muke a wajen Allah, shi ko Allah baya nema a wajen kowa. So kaga wannan ma yana da kyau a tattauna da liman, a fahimtar da shi, a faɗakar da shi. To bayan an tattauna da shi, an faɗakar da shi, Idan bai canja ba ne, to binsa sallah bai halatta ba, domin yana da matsala ta aƙida kenan, bayan kuma matsala ta zahiri ta ibada. Allah ya samu dace. Kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake warware irin wannan matsalar daman da limamai in an samu, yakan ce ne a je a tattauna da su. Nana Aisha ta faɗa a hadisin Bukhari da Muslim, annabi ya naɗa wa mutane limami, ya tura su su je yaƙi. To limamin ya kasance duk lokacin da zai yi sallah sai ya ƙara karanta ƙul huwallahu ko a farko ko a ƙarshe a wajen karatun sura. To da sahabbai suka dawo sai suka zo suka gaya wa annabi, suka ce limamin nan da ka tura mu sallah da tafiya da shi, ga yadda ya kasance ne mana sallah, duk lokacin da zai yi karatu sai ya ƙara da ƙul huwallahu, in dai a wajen karatun sura ne, ko a farkon sura ko a ƙarshe. Sai annabi ya ce ku je ku tambaye shi me yasa yake haka. Sai suka je suka tambaye shi. To shine sai ya ce ita saboda ƙul huwallahu sifofin Allah take magana akai, shi kuma yana son ta. To suka zo suka gaya wa annabi, sai ya ce to ku gaya masa shi ma Allah yana son sa sakamakon son ƙul huwallahu da yake. To da haka matsala ta limamai dole ne sai an rinka tattaunawa da su, domin dan mutum ya zama liman ba shi yake nuna ya san komai ba. Akwai abin da zai iya yiwa bai sani ba. Akwai misalai irin wannan da yawa a hadisai wanda inda da lokaci zan yi ta kawo mana irin yadda mutane suka rinka kawo ƙarar limamansu wajen annabi, kuma annabi baya hukunci sai ya ce ku je kirawo limamin a tattauna. Ga hadisin Mu'azu nan, annabi ya masa faɗa saboda an kawo ƙararsa kuma ta bayyana shine bayi da gaskiya. To haka nan ga hadisin Amr ibn Hisham nan, wanda shi ma limami ne suka samu saɓani da Sayyidina Umar, ya karatu da kira'ar da Umar bai santa ba. Sayyidina Umar ya kamo shi ya kawo shi gaban annabi, annabi ya ce sake shi, me ya faru? Ya ce ji ne yana karatu da karatun da ni ba irin saka koya min ba. Sai annabi ya ce da shi to kai liman karanta. Sai limamin ya karanta, sai annabi ya ce kai daidai liman, haka za unzil. Ya ce kai ma Umar karanta. Umar ya karanta, ya ce kai daidai, kai ma haka za unzil. To da haka idan an samu rikici tsakanin mamu da limami aka tafi gaba, to dole ne shi na gaban sai ya ce a kira limamin a tattauna da shi, ko a je a tambaye shi, a daɗa bayan masa da kai kafin maganar wani hukunci kuma ya biyo baya na a daina bin sallah ko makamancin haka. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Dawa mun je na gaba insha Allah. Assalamu alaikum. Dawa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Dawa sunan ka daga na kira?
Rabi ne daga Zafara Malam Muhammad.
To Malam Rabiu, ka muna jin ka, ka takaita muna sauran minti kaman 14 haka mu da saya.
To insha Allah. To da farko dai muna gaida malam.
To na ansa, na gode.
Wannan a tambaya akan shafa akan safa. So shine yanzu nace yanzu kamar mutum idan akwai wani sharuɗa ne na yin shi wannan shafa.
To akwai sharuɗa
Akan salolin azahar. Da la'asar ya shafan ne ko kuma dai shafa.
Malam Rabi, ka samu hankuri da
Network.
ya samu matsalar network ma yanzu ya dawo. To muna jin ka.
Gida sai ya je gurin aiki sai ya ci wata. Shafar da safar shine ta bashi dama ya rinka shafa a kai. To shine muke so a ɗan ƙara mana bayani akan ita wannan shafa akan safar.
To abin da kawai na ji kawai game da tambayarsa shine magana akan hukuncin shafa akan safa da kuma sharuɗan da safar za ta cika kafin a yi shafa a kanta. To da farko dai kamar yadda na faɗa wa wanda ya tambaya makamanciyar wannan a baya shine idan ka san sharuɗan da huffi yake cikawa a yi shafa a kansa, to su ne dai sharuɗan da safa ma in ta cika ake yin shafa a kanta, kuma ko da safan nan ta kasance ba mai kauri ba ce ba. To hukuncin kuma sharuɗan su ne na farko ya zama ka sanya ta da alwala, ya zama kafin ka sa safar kana da alwala, to sai ka zo ka sa safar, to a nan ne idan alwalar ta karye ba sai ka cire ba wajen alwala ta biyu sai ka yi shafa a kan safar. Ya salam, ya sauka malika irin wannan saukar da yake yi. Ya sa try again ɗin nan. Enter studio ko? Ake ta sai.
Kuma sai da alwala, kuma haka ne.
Na malam ya dawo, bari mu duba.
Yawwa, sai ka yi alwala sannan yawwa, sannan idan kai shafar kuma alwalar ta karye, abin da ya karya alwalar ba wanda yake wajabta wanka ba ne, to shi ma za ka ci gaba da shafa a kan safarka. Amma idan abin da ya karya ma alwalar abin da yake wajabta wanka ne, to dole sai ka cire safar ka yi wanka. Sannan idan mutum mazaunin gida ne ba matafiyi ba, an ba shi damar ya yi shafan ne kawai iya salloli biyar, daga sallar asuba zuwa wata asubar. Idan asuba ta sake kewayo maka, to ko da a ce alwalarka ba ta karye ba, idan za ka yi wata sallah ta shida, to dole sai ka cire safar ka wanke ƙafarka. Idan kuma mutum mai halin tafiya ne, matafiyi ne, to shi kuma an ba shi damar ya yi shafa a kan safa ne tsawon kwana 3, salloli 15 kenan. Da haka idan wannan salloli 15 suka ƙare, to ko alwalarka bata karye ba, to sai ka cire ka sake wanke ƙafa sabuwan wankewa, sannan ne ka sake sa safar kuma ka ci gaba da yin shafa. To wannan shine dai kaɗan daga ciki. Sannan malamai suka ce sharaɗin safar sai ta rufe idon sawu. Sharaɗi na biyu sai safar ya zama ta lulluɓe dukkanin makanul fardi, shine inda ake wankewa na alwala na farilla. Idan safar ta yage kuma yagewar ya kai 1/3, to malamai suna ganin wannan safa ba za a yi shafa a kanta ba. To sannan idan mutum ya yi shafa a kan safar, dole ne kuma ya sallah da safar. Amma idan bayan ka yi shafa a kan safa kuma sai ka cire safar, to alwala kuma ta lalace, dole sai an dawo an wanke kafar, domin ya zama kuma lam'a ta bayyana. To sannan kuma
Muna godiya Malam Rabiu, Allah ya saka alkhairi. Bari mu je na gaba insha Allah dangane da lokacin mu.
To.
Mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sunan ka daga nan ke kira?
Malam Muhammad, ina wuni? Ana magana Hassan daga Daura.
Malam Hassan, duniya na jin ka, takaita lokacin.
Masha Allah, ina malam fatan alkhairi.
Na gode.
Saka da alkhairi.
Amin.
Tambaya ta anan Malam Muhammad zuwa ga malam. Hukuncin kuna zaune ka kuma yana halatta ka ce musu kamar yadda suke ce mana hafi sallah. Kai haka ce musu.
Na, muji malam ne. Network malam na rawa.
To ban ji maganarsa ba ta ƙarshe.
Samu malam.
Eh, hukuncin me?
To.
Yau.
Hukuncin kuna zaune da NSA yayi za su ɗau Maltina irin haka su baka da nama. So
Na'am Sheikh.
Na malam.
Tambayansa.
Wallahi ban na ji kamar wani sashi amma ban ji duka ba. Na ji kamar yana cewa hukuncin kuna zaune da wanda ko sai ya yanke sai ce za su ɗauki Maltina su baka.
To gashi nan. Muna jin ka danwa.
Maltina su baka in lokacin Kirsimeti yayi. So kamar yadda suke ce mana barka da sallah in sallah ta.
To mu bai halatta ba mu gane cewa mu addininmu yana da dokoki da ƙa'idoji, kuma wannan ƙa'idojin da dokokin kiyaye su shine addinin. To daga cikin ƙa'idoji da dokokinmu da addininmu ya ɗora mu akai shine kada mu taimakekeniya ko da junanmu ne akan saɓawa Allah. Ba ma wai da wani ba, ko da musulmi ne yana ba daidai ba yana saɓan Allah, ka taimaka masa ko ka gode masa ko ka yaba masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai haka da kai da shi duk ɗaya kuke a wajen Allah ta fuskar laifi. Kamar yadda kuma idan mutum yana aikin alkhairi in ka taimaka masa ka yaba masa, to shi kuma a wajen Allah kun yi tarayya a cikin lada. Bisa ga ka'idar wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Dan haka da farko addinin musulunci ya halatta mu ci abincin wanda ba musulmai ba, amma banda abincin da aka tanada dan saɓan Ubangiji irin na bikin Kirsimeti. Domin wannan abincin abinci ne na musamman, ba irin wancan abincin ba ne, da haka hukuncinsu ba ɗaya ba ne. Haka malamai suka faɗa. Kuma ya tabbata magabata ba sa cin abincin da aka dafa don Kirsimeti, amma sukan ci abubuwa wanda ba dafaffu ba, kamar Maltina da ka faɗa, kamar alawa. Wannan magabata sukan karɓa su ci in an ba su kyautarsa a lokutan Kirsimeti. Amma dai abinci dafaffe to wannan kuma ba a samu cewa magabata suna ci ba idan masu Kirsimeti sun ba su. To sannan magana ka ce hafi Kirsimeti, wannan haramun ne, domin wannan ta'awun ne alal ithmi wal udwan. Idan muka duba Kirsimetin nan, abin da ake nufi da shi shine wai murnar ranar da aka yi wa Allah haihuwa ko aka haifi ɗan Allah, wal iyazu billah, wanda wannan ba ƙaramin zalunci ba ne kuma ba ƙaramin kafirci ba ne, wanda shi kansa Kirsimeti ya ɗauke. Wani Ismail.
Ina yi wa malam fata alkhairi.
Don Allah ka kashe na'uran ka wurin, don Allah.
Na kashe, na kashe. Ina yi wa malam fata alkhairi.
To na gode.
Malam na ji.
Ina godiya malam, Allah Ubangiji ya yi albarka.
Amin.
Allah kuma Ubangiji ya ƙara basira.
Amin.
To muna godiya, mun doki na ƙarshe mu dasa aya. Don Allah jama'a ku yi hankuri ku bar mu doki na ƙarshe mun dasa aya insha Allah. Muna samun matsalan adarwa da kuma lokacin mu ya riga yayi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To dan wa sunan ka daga na ke kiran?
Ya Muhammad, sunana Abdulrahman Goni, ina kira daga garin Mujaddadi, garin Bauchi insha Allah.
To Allah ya kiyaye kamar Abdulrahman. To Imam na jin ka.
To ina wa Imam barka da shigowa.
Barka ka dai.
To Malam Muhammad, kai ma ina maka fatan alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya.
Amin, amin.
Amin, amin, amin.
Yawa, malam, dama ina tambaya ne akan wankan janaba.
Na'am.
Na taba ji a karatu ya ce idan mutum hannunsa ya taba gabansa, alwalansa ya karye. To kuma idan mutum ya zo wanka, da yake zai alwala, wanka da haɗe da alwala ne, to ake kamar dole ba. To shin idan ya taba gaban dole ya sake, ko kuwa ya zama lalura ya wadatar hakan?
To in dai taɓa.
Kuma tambaya na biyu, shin sanyi yana iya, tsananin sanyi yana iya sa a haɗa sallah, ma'ana haɗa kamar magariba da isha'i ko azahar da la'asar? To Allah ya saka da alkhairi malam, ina saurara.
To da farko dai taɓa gaba, kamar yadda mun taɓa amsawa a da shirye-shiryenmu na baya,
Gode.
iri biyu ne. Akwai taɓa gaba da yake warware alwala, akwai taɓa gaba wanda baya warware alwala na larura kamar yadda ka faɗa. To da haka ya danganta da irin taɓa gaban da mutum ya yi a lokacin da yake wanka. Idan ya zama na larura ne, abin nufi ba gaban ya je taɓawa ba, wajen wanke wani sashi ne na jikinsa sai taɓa gabansa, to wannan ba zai warware masa alwala ba, zai yi sallarsa ko da hakan ta faru. Amma idan kuma taɓawa ne don biyan buƙata ko wata sha'awa ko wani abin da ba na dole ba, to wannan ya warware masa alwala, kamar yadda haka malamai suka yi taujihi tsakanin hadisai guda biyu, hadisin Busra da hadisin Dalq. Wanda wani ya taɓa zakarinsa ya tambaya annabi ya ce hal huwa illa bid'atun minka, ai kamar tsokar jikinka ne, ma'ana ba sai ka sake alwala ba. A wani hadisin kuma annabi ya ce man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya taɓa zakarinsa to ya sake alwala. To kamar yadda na faɗa wancan lokaci, mai littafin Muntaqal Akhbar, Majduddin Ibn Taymiyya, kakan Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, ya kawo waɗannan hadisai guda biyu. To sannan Imamu Shaukani a cikin Nailul Awtar ya kawo fi sharhi Muntaqal, a cikin littafin Muntaqal Akhbar ya kawo da ya zo sharhin hadisin a cikin Nailul Awtar ya kawo wannan maganganu na Majduddin cewa akwai masu shahawa, akwai masu darura. Da haka dai wannan shine, Allah ya samu dace. To sannan maganarsa ta biyu.
Nan za mu zo da ƙarshe tattaunawar mu da kuma fatawan da ka bamu. Allah ya saka da alkhairi. Akwai wata tambaya na ɓangaren wata bauya Allah, za mu ji isashe so a dunkule a yi mata jawabi she mu dasa aya. Nan ikon Allah she wata kai. Shek, wata na kan line ya wata na kan line, bar mu ji ta insha Allah. Assalamu alaiki.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, Malam Muhammad.
Na ba ce sunan ki, mun dasa aya gashi kuma kin shigo. Amma ba za mu yi miki cikin minti ɗaya.
To Ai hankuri suna.
Ba kuma.
To suna na Hajiya Lami daga UK.
Na kara usulubi kai.
Ah, wallahi ba wani magana sai dai gaisuwa za mu yi ma malam fatan alheri, mun gode sosai. Allah ya karɓa duk karatutukan da ake yi, Ubangijin Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi.
Amin.
Malam, mun gode sosai, Allah ya kara nisan kwana.
Amin, amin hajiya.
Ubangijin Allah ya ja zamani.
Amin hajiya.
Tare.
Amin hajiya.
Kar ku gaji da mu, Ubangijin Allah ya sa ku dinga yi muna, mu ma muna ji, Allah ya sa da mu da ku duka Allah ya shirya da mu baki ɗaya.
Amin.
Mun gode sosai malam.
Amin.
Saka da alheri.
Amin hajiya.
Mun gode wallahi, ina ƙaunar ku don Allah, ina ƙaunar ka wallahi.
Na gode.
Ina son karatuttukan ka fa.
Na gode sosai hajiya.
Ina bibiyan ka sosai.
Masha Allah, tabarakallah.
Wallahi na ji daɗi inda kake zuwa kana muna karatu, hankalin mu ya kwanta, mun iya maka.
To na gode.
Ubangijin Allah ya kara maka.
Amin. Amin.
Lafiya, Allah ya kiyaye ka, Allah ya ɗaukaka ka.
Amin.
Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya biya maka.
Amin. Amin.
Ya isar muna. Mun gode sosai.
Amin. Amin. Na gode hajiya sosai.
Mun gode. Allah ya saka da alheri. Muna maka fatan alheri.
Masha Allah.
Ni ma na gode da aka bani dama.
To masha Allah hajiya.
Ni ma na gode da aka bani dama. Na gode, yau na samu na kira malam.
To madalla hajiya. Na gode hajiya.
Mun gode sosai.
Yawwa.
Mun gode. Yau, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Yanzu matan suke shigowa. Salamu alaiki.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Malam Muhammad.
Ajiya, ajiya, ba wa ke magana?
Salaha Ibrahim.
Ajiya, ba ku shigo da sauri ba, yanzu da malam za mu tattara kayan mu yanzu kuke shigowa. Kaga lamarin mata, shek.
Ba komai Malam Ahmad, a bar su su taɓa kaɗan.
To, mun ji mun kulle phone line mazan. To muna jin ki Hajiya, takaita muna domin mu da samu mu.
Ina da tambaya guda biyu, za ni guda tun da na shigo ƙwararren lokaci.
To Hajiya Sale, ki ƙoƙari, Allah ya saka miki, muna jin ki.
Ina tambaya akan addu'a da ake ma uwaye. Wannan ƙul huwallahu bakwai da ake cewa, ya ne ta inganta koko ya ne matsayin wannan ƙul huwallahu bakwai da ake yi ma?
To da farko karanta Alƙur'ani a kai a bayar da ladan ga mamaci abu ne wanda bayi da asali a addini, kuma malamai sun yi saɓani a kansa. Wasu suna ganin duk da bayi da asali za a iya yi, domin a addini kana iya kyautar ladanka ga wani. To amma abin da ya fi inganci shine rashin yi ɗin. Abin da ya tabbata ana yi wa iyaye shine a ce Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, amma ba a ce a karanta kaza Allah ya kai ladan gare su ba. Wannan ba a samu cikin aikin Annabi da sahabbansa ba. Sai dai ana yi wa mamata sadaka, kamar a yi musu sadakatun jariya, ka gina musu famfo ko ka gina musu rijiya ko ka gina musu makaranta ko masallaci ko dai wani aiki na alkhairi wanda ladan yana ci gaba da zuwa gare su, wanda ya tabbata ana yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa sukan yi ga mamatansu. To wannan shine abin da addini ya zo da shi. Allah ya samu dace.
Amin. Hajiya Salaha, to ina ga an baki
Allah ya saka mu alkhairi. Muhammad, tashi lafiya.
Mun gode, Allah ya kiyaye ki.
Allah ya ƙara
Yawa. Sai ga na ƙarshe don Allah.
Ba komai, Malam Muhammad.
Wannan audio.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad da kai da Malam, ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, ina da tambayoyi ga su kamar haka insha Allah.
Na'am.
Tambaya ta farko, mara lafiyar da yake a kwance ya daɗe a kwance har watan azumi ya zo ya kama har ya mutu, bai tashi ba daga ciwon, sai bayan watan azumi bayan sallah Allah ya mai rasuwa, bai samu ba damar rama azumin. To ya ramuwar take a kan shi? Tambaya ta ɗaya kenan.
Ta bari mu ji na gaba shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Muhammad, ga tambaya ta biyu. Kamar yadda ake yin shafa akan hubbi ko akan safa, wai ana iya yi a kai akan bawa mace ko namiji wanda ya sa hula ko ya ɗaure da wata leda dai haka, zai iya yin shafa aka in ya tashi yin arwalla? Tambaya ta uku kuma Malam Muhammad, akan salatin manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Idan ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wasallim ko ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wasallim, wanne ne ya fi inganci, wanne ne ya halatta a yi, ko kowanne duk iri ɗaya ne duk wanda ka yi?
To wannan shi ne na ƙarshe mu sha
Tambaya ta uku kuma Malam
A'a, shi ne na ƙarshe. A dunkule sha ya mata jawabi mu.
To Malam Muhammad, menene tambayar ta na farko ma na manta?
To shi kenan, na farkon gashi dai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ga su kamar haka insha Allah. Tambaya ta farko, mara lafiyar da yake a kwanciya daɗe a kwanciya watan azumi.
To shi kenan, tun da ka tuna.
Yawa, na tuna. To mara lafiya idan ya rasu bai rama azumi ba, ko mutum idan ya rasu bai rama azumi ba, ba azumin ake rama masa ba, in dai na Ramadana ne ciyar masa ake yi. Amma idan azumin bakance ne to azumin ake ramawa. Amma in dai azumin Ramadana ne mutum ya mutu ana bin sa, to ba azumi za a rama masa ba, ciyar masa za a yi. Wannan shine abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa, Allah ya ƙara musu yadda.
Mu je na biyun ko.
Yawa, na biyu tambaya kan shafa hufi, shi kuma na manta me ta ce ne game da shafa hufin.
Gashi nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Muhammad, ga tambaya ta biyu. Kamar yadda ake yin shafa akan huffi ko
Na'am, to shi ma na tuna. Shi ma tana magana akan, yawa, tana magana akan shafa kuma akai idan mutum ya sa ɗan kwali ko ya sa rawani a kansa, shi ma zai yi shafa a kai. Eh, ya tabbata shi ma Annabi yana yin almasu alal khimari ko alal imama.
Shafa akan mayafi ko akan rawani. To amma shi ka'ida sai an fara shafar gashin farkon gashin kai, sauran sai a cika a ƙarasa akan rawanin ko a ƙarasa a kai ɗin. To wannan ana yi, shi ma ya tabbata a cikin hadisi, almasu alal khimari ko almasu alal imama. To wannan ya tabbata. Sai tambaya na uku, Malam Muhammad.
To gashi.
Akan salatin manzo sallallahu
Masha Allah, shi ma na tuna. To tambaya game da salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim shine yafi inganci, domin lafazin sayyidina a hadisin salati bai zo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin laƙubbansa, sunayen da ya gaya wa kansa, ya ce ana sayyidu waladi Adam, ni shugaban 'ya'yan Adam ne, amma a salati bai ce sayyidina ba. Da haka mu gane da kyau, annabi sayyidina ne, shugabanmu ne sallallahu alaihi wasallama, amma a cikin sigar salati bai kawo lafazin sayyidina ba. Shi yasa malamai suka ce in za ka yi masa salati to kar ka sa lafazin sayyidina, sai dai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, amma ba Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Lafazin sayyidina bai zo a salati ba, lafazu siyada kenan. Allah ya samu dace.
Na'am Shek, nan za mu zo da ƙarshen fatawanmu. Allah ya saka da alkhairi jama'a masu bibiyan, Allah ya saka muku da alkhairi. Shek, ba da ba da lokaci ba, mun riga mun je mun kara kamar minti 10.
Ba damuwa Malam Muhammad, saboda yanayi ne.
Allah ya biya da Shek, aka za mu bar ka bar da kalma wanda za mu dasa aya da shi insha Allah muna
Amin. To kamar yadda na faɗa wa mutane tun a farko, a shimfiɗa na farko, lallai mu yi ƙoƙari mu amfana da lokutanmu, musamman lokacin sanyi, ga wajajen da an fara sanyi, musamman iyayenmu mata wanda ake bin su azumi kuma hukuncin ramuwa yake a kansu, su yi ƙoƙari su rama a irin wannan lokacin. Za su samu riba biyu, gashi sun rama azumin kuma ba tare da sun sha wahala ba. To haka nan musamman mutane waɗanda suke mazauna gida, to su yi ƙoƙari a irin waɗannan kwanaki, musamman dararensu, su hore su da ibada, saboda lokuta ne wanda ba a gajiya, lokuta ne wanda ya suna da albarka. Da rana kuma mu dage mu rinƙa yin ibada na azumi, shi ma lokaci ne wanda yake mai sauƙin yin azumi a cikinsa, wanda kuma azumi yana da lada mai tarin yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin abin nan, a hadisi ya tabbata cikin hadisi na Mugira ibn Shu'ba, ya ce na ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama dullani ala amalin yudkhiluni aljanna, gaya min aikin da zai shigar da ni aljanna. Sai Annabi ya ce alaika bisawmi fa innahu la idla la, na hore ka da yawan yin azumi, ba shi da sa'a wajen ayyukan alkhairin da suke saurin kai mutum zuwa ga aljanna. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya karɓa mana, Allah ya samu dace. Kuma kamar yadda na faɗa, mutane a irin wannan lokaci su yi ƙoƙari su rinƙa kyautata alwala, su rinƙa yin sa a tsanake da kyau, saboda lokaci ne da jiki baya son taɓa ruwa. To amma kuma ibada ta sallah dole ne sai an yi alwala, kuma yin alwala a irin wannan lokaci yana da lada mai yawa, domin manzo Allah ya ce yana kankare zunubi kuma yana ɗaukaka lada da darajar mutum a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma alwalan nan kamar yadda muka sani dole sai ta kyautatu sannan sallah za ta yiwu. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Sannan waɗanda suke kwana da wuta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kwana da wuta. A wasu wajaje zaka ga idan mutum zai kwanta saboda tsananin sanyi sai ya kunna wuta. To Annabi ya hana kwana da wuta, ya ce idan mutum zai kwanta wuta tana ci irin wanda ake jin ɗumi, to lallai a kashe ta, domin ita wuta maƙiyanmu ce, domin sau da dama ana samun gobara ta sanadiyar irin haka, a samu halakan rawuka da kuma asarar dukiyoyi. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ya tsare mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya.
Na'am, nan muke maka Shek sallama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah shekarar mu na gaba Allah ya kiyaye kai kara ikhlasi, ya baka aljanna kyauta.
Insha Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa Jama'a, nan za mu zo da ƙarshen tattaunawar mu da
Alaikum assalam wa rahmatullahi. Wannan kenan.